Al'ummar Druze mazauna Siriya sun buƙaci agajin ƙasashen duniya akan su shigo domin samar musu da 'yancin zama ƙasa mai cin gashin kanta. Babban jagoran ƙabilar na Druze, wato Hikmat Alhijiri, ya yi kiran ne a ranar Litinin da ta gabata, inda ya ayyana agaji daga wurin ƙasashen duniya akan su shigo domin ayyana yankin nasu na Druze a matsayin yanki mai cin gashin kansa, inda ya zargi al'ummar ƙasar Siriya, gwamnatin ƙasar Siriya da laifin ware su tare da yin amfani da ƙarancin su, kasancewarsu masu ƙarancin rinjaye a yankin, na hanyar bautatar da su tare da nuna musu wariya. Kiran nasa yana fitowa kwana guda yayin da gwamnatin ƙasar ƙarƙashin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar Siriya ta ayyana ɗage zaɓukan da za a gudanar a cikin yankunan sakamakon abin da ta kira da rashin kwanciyar hankali tare da tashe-tashen hankula. Ƙabilar Druze da ke rayuwa a yammacin ƙasar Siriya sun kasance ƙabila marasa rinjaye a cikin yankunan na Siriya, wanda ƙasar Isra'ila take matuƙar goya musu baya. Kasancewar a baya-bayan nan ma an ga yadda ƙasar ta shiga yaƙi tsamo-tsamo da gwamnatin ƙasar Siriya ta hanyar kai wasu munanan hare-hare har izuwa cikin fadan mulkin Presidential Palace ta ƙasar Siriya a dalilin kare al'umma da shugaban ƙasar na Isra'ila ya ayyana cewa yana yi, biyo bayan abin da ya ayyana da fin ƙarfi da yunƙurin mamaya wanda gwamnatin ƙasar Aljulani ya zarge ta da aikatawa a kan al'ummar ta Siriya. Har zuwa yanzu dai yankunan Shuwaida wanda al'ummar ta Druze ke rayuwa a ciki ya kasance guri mara zaman lafiya, wanda har zuwa wannan lokaci gwamnatin ƙasar Siriya ba ta da cikakken ikon aiwatar da dokoki na gwamnati da waɗansu abubuwa wanda suka shafi ruwa da tsaki na aiwatarwa a cikin al'ummar ƙasa. Mayakan al'ummar Houthi na ƙasar Yaman sun ci gaba sun ƙara sanarwar da ci gaba da kai wasu ƙarin hare-haren cikin ƙasar Isra'ila a cikin wani sabon yunƙuri da suka ayyana na ci gaba da kare abubuwan da ake aiwatarwa a yankunan Gaza na rashin dacewa wanda ƙasar Isra'ila ke ƙaddamarwa. Ƙungiyar ta ci alwashin cewa za ta ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar ta Isra'ila matuƙar ƙasar ba ta daina farmakar Falasɗinawa tare da raba su da gidajensu da kuma mamaye musu yankunan ƙasa ba. So amma a cikin wani kira daban fa, sakatare janar na ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, wato Na'im Qasim, ya sake ayyana wani sabon kira cewa akan dai martanin da suka aiko da gwamnati tun a karan fari, inda ce suna kan bakansu mayakan ƙungiyar Hezbollah za su ci gaba da ruƙa da riƙe makamansu tare da yin watsi da duk wani ƙudiri akan ajiye makaman nasu da yake fitowa da gwamnatin ƙasar. Awanni kaɗan biyo bayan kiran da shugaban ƙasar Isra'ila ya ayyana cewa a shirye ƙasar Isra'ila take ta shigo domin tallafa wa gwamnatin ƙasar Lebanon akan yunƙurin ƙwace makaman hannun ƙungiyar, inda ƙungiyar a safiyar yau ta ƙara fitowa ta ƙara ayyana matsayarta tare da yin tutsu akan yunƙurin gwamnatin ƙasar, wanda mutum a farko sun zargi ƙasar Isra'ila da hannu gurin kawo magana cewa za a raba ta da makamanta, wanda suka ayyana abin kacokam 100% ma akan umarni da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila yunƙurin raba su da makamansu, wanda suka ayyana gwamnatin Joseph Aoun a matsayin mai biyayya ga muradan ƙasar Isra'ila tare da ayyana yin bara'a da tawaye ga gwamnatin tare da yunƙurin cewa sai sun canza gwamnatin a cikin zaɓe mai zuwa a kowane hali da zai faru a ƙasar ta Siriya. A cikin wani sabon saƙo da ya wallafa, Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu yana mai ci gaba da bada haƙuri ga al'ummar duniya tare da nuna matuƙar damuwarsa da kuma nadama akan abin hare-haren da ƙasarsa ta ƙaddamar akan babban asibiti ɗaya tilo da ya rage na jinya a yankin Gaza, wato Al-Nasir, wanda harin ya ritsa da aƙalla mutane 20 zuwa yanzu, wanda ya haɗa da 'yan jarida guda 5 da aka tabbatar zuwa yanzu tare da mutum 15, inda shugaban ƙasar ya ƙara jajanta al'ummar duniya tare da nuna matuƙar nadamarsa a bayyane, wanda ya ayyana harin a matsayin wani abu na kuskure wanda sojojin ƙasarsa suka ƙaddamar, tare da ayyana cewa a hare-haren da aka yi ba asibiti aka hara kai tsaye ba, an hari al'ummar ƙungiyar Hamas ne wanda a kuskure harin ya faɗa akan asibiti. Zuwa yanzu dai harin na ci gaba da shan suka daga hukumomi da ƙasashen duniya biyo bayan abin da aka alamta da babban laifin yaƙi, kasancewar a cikin harin ya ritsa da 'yan jarida da kuma fararen hula masu tarin yawa.